Za ka je Ingila, Tafawa Balewa ya fi ka boko, amma har ya mutu in zai je Ingila ko Amerika da babban riga da rawani yake zuwa. Sardauna shi ubanka ne ma a boko, sunan shi namiji uban yan boko. Har ya mutu da rawani yake yawo da babban riga. Ka yi tahalli, ka yi ado, ka adantu da darajar Musulunci. Never you hide your identity of Islam. Siffarka ta Musulunci, gemu, kaka sake ka aske shi, ka bashi ya sakata ya wala. Ka ɗage wandonka, ka sa sutura irin ta Musulmi, ka rinka sanya kaya irin na Musulmi, a san ka kai Musulmi ne. Duk inda ka je ka faɗi sunanka na Musulunci. Karka ce kai ne DDY, Lalladi Dauda Yakubu, wai sai ka ce DDY. Ƙarya ne, kayi munafunci. Ka ce sunanka Ɗanladi Dauda Yakubu. In an zo wurin addini kuma ka sa Musulunci shine addininka. Ina fata an gane. Mako 2 da suka wuce a cikin tashar Al Jazeera Stream an yi da Yarima da wata karuwa 'yar drama, arniya karuwa 'yar drama, tana alfahari da karuwanci da iskancinta. Ba da aka ɗauko wani profesa daga wata jami'a a Lagos, Bayarabe, yana bayyana shi Musulmi ne, profesa ne, yana bayyana shi Musulmi ne. Kuma a sani Musulunci yana da ilimin shi, yana da kaza. In baka da wannan ilimin, baka da yancin kai magana ko kai Musulmi ne. Shine izzan Musulunci, jama'a. Dan me? Saboda kai ka zama kaza za ka ji tsoron ka bayyana kai Musulmi ne? Duk inda kake ka bayyana kai Musulmi ne. Wannan kuma baya nuna manna sticker a mota, ba shine ba. A'a, menene fadilatul isa? An kira sallah a ga kaya fakin, kaje kaya alwala, dama kai Musulmi ne. Ana cikin aiki an kira sallah, sai ka ce lokacin ibadar ka yayi. Me yasa kai kake bayyana addini ne? Sai ka ce da ni da kai wa yafi bayyana addini? Dubi cross ne ka rataya a office, dubi kalanda ce ta gayyatar taro, amma ka zo ka manna mana a office a daidai kanka. So ka bayyana fadilatul Islam, falalan Musulunci, wa adabi, ladubban Musulunci na daga ciki tsafta, natsuwa wajen tafiya da magana, tunani kafin ka yi magana, sannan ka auna kanka. Kamar yadda muka faɗi, magana ta taso irin wannan ta addinin Musulunci, don me za a kira Yarima? An samu wani ɗan gamawa, wani matashi, duk da jahili ne shi ma, amma ya yi wata muƙaddima a wurin wannan zaman. Abin yana nan akan ainihin YouTube na Aljazira, ka je ka buga ka sa Yarima zai fito maka. Ya yi magana, ya ce ya kamata amma fa sauran mutane su sani Yarima fa ba malami ba ne, Yarima ɗan siyasa ne, Yarima kuma masanin tattali ne, akanta ne kawai, mai lissafin kuɗi ne. So abin da Yarima yake yi daban da iya kara abin. Malamai na Musulunci ya kamata a nemo. Ana magana auren yarinya ne wadda bata kai shekara 18 ba. Suna ta kunkuni akan wannan abu, amma zaman ba a yi mishi adalci ba. Shi wannan ɗan gamawa ya yi alfahari ya karanta shari'a. Karatun shari'a da ake a ABU wajen digiri ya isa ya sanar da kai addinin Musulunci? Ko jami'ar Islamiyya ta Madina kai digirin shari'a, in ba ka yi namijin gaske ba, za ka waye gari ka fi kowa jahilci. Sai ka yi namijin gaske tukunan, ba haka ba za su bata maka lokaci akan jarabawa da test. Ka waye gari su baka digirin banza, baka san komai akan ka ba, sai hayaniya da rudani. Shari'a fan aka ce shari'a, ana nufin karatun da Manzan Allah ya zo da shi, aqidar Manzan Allah, fiqhun Manzan Allah, dokokin Manzan Allah, ladabi, ilimin Manzan Allah. Wannan abu ne mai sauƙi da zaka san shi ka kware. Ja'iri, saboda kayi digiri na shekara 4 ko 5 a hannun kafirai, an ce maka wai shari'a and Islamic law, shikenan wai da an tashi magana wai sai ka ji mutum ya ce wai ya karanta shari'a. Ka shiga duk jami'an Najeriya, wane ne za ka same shi a ce professor akan shari'a ƙwaya ɗaya wanda za ka samu ya kware akan shari'a? Duk jami'o'in Najeriya ka shiga ka gani. Duk ba rudu ne na Turawa kawai aka zuba musu aka ba, suke ƙara ruɗa mutane da nufin cewa wai su suna karantar da shari'a, su suna karantar da alƙalai. Hayaniya da ruɗani.
Yau a ƙasashen Musulunci ba sai an yi namijin gaske ba kamun ka samu ƙwararre masani akan shari'a. Shari'ar Musulunci wasa ce, jama'a? Kawai shari'ar Musulunci an ɗauke ta hand out ne da lecture. Allah ya kiyaye. Saboda haka lallai ne Musulmi su san wannan, su bayyana kansu, su danganta kansu ga Musulunci. Allati takfulu lahum ridwan Allah. Wallahi haka ne kawai zai lamunce musu yarda Allah. Kana neman yarda Allah? Wallahi tallahi ka bayyana kai musulmi ne kuma ka tsaya akan addinin gaskiya. Wa tuhaqqiqu lahum as-sa'adata wal majd. Wannan shi zai sa musu da arzikin duniya da lahira, da daraja ta duniya da lahira, da buwa da ɗaukaka. Musulmi, in kana son ka ji ka high, wallahi ka san ilimin addinin ka, ka tarbiyyantu, kuma ka alakanta kanka, ka yi subscribing kanka da addininka. Tahqiqan li wasf al-Qur'ani lil fi'ati al-mustathna min al-khusran. In kai haka, to ka tabbatar da kanka cewa ka shiga cikin tawagar da Alqur'ani ya bayyana cewa ba ku yi asara ba, da Allah ya ce me? Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal asri innal insana lafi khusr. Sai ce illa alladhina amanu wa amilus salihati. Allah ya rantse da sallar la'asar ko zamani, ya ce mutum gab ya yi asara sai waɗanda suka yi wasiya da bin gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. To bin gaskiya shine bin addinin gaskiya, ka tarbiyyantu akan addinin gaskiya. Duk abin Musulunci kaka kyamace shi. Wali amrihi subhanahu, sannan kuma domin tabbatar da bin umarnin Allah da ya ce walakin kunu rabbaniyina. Ku yi ƙoƙari ku zama masu tarbiyya, ku yi ƙoƙari ku tarbiyyantu, ku zama masu tarbiyyantarwa. Ba inda Allah ya ce walakin kunu muallimina, ba inda Allah ya ce walakin kunu wa'izina. To duk wanda ya kware da sanin balaga ta Alkur'ani, daga yau ya kamata ya je kafa bincike me ake nufi da rabbani, al'alimun rabbani, malamin Allah, malami na Allah, malamin da ke aiki da shari'ar Allah, malamin da ke tarbiyantuwa da tarbiyyar Allah. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba. Littafin da kuke karantarwa, ku tarbiyantu da littafin. Wa bima kuntum tadrusuna. Ko kun fahimta? Haka nan darasin da kuke yi, bincike da kuke, nazari da kuke, ku tarbiyantu. Abin da kuke karantarwa, ku tarbiyantu da shi. Yasa ran nan na shiga ajin yara yan nursery da primary, wasu na rubutu da hagu. Na ce a'a, ku karɓe musu, ku rinka nuna musu a hankali da dama ake rubutu. Duk sai an koya musu wannan, dukka sai an koya musu.